Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wace Ce Ni, kashi na 26. Idan mai sauraro na biye da mu, a ƙarshen kashi na 25 mun tsaya ne a inda bayan Umma ta gama yi wa Adawiya faɗa da zaginta akan cewa ita butuli ce saboda ta yi allurar tsarin iyali. Inda Yaya Almu ya ce ta tashi su tafi gida, ita kuma ta ce ba za ta bi shi ba tunda ya kore ta a gidan shi, ita kuma ba za ta koma gidan ba. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Yaya Almu ya ce in tashi mu tafi gida, sai na ce mishi a'a, ya bar ni kawai ya yi tafiyar shi, ai tunda ya ce in fita in bar mishi gida ba zan sake komawa wannan gida ba. Ya soma yi min magana, ki yi haƙuri Rabi, raina ne ya ɓaci, ke ma kin san. Umma ta yi maza ta katse shi ta ce, kar ka bai wa Adawiya haƙuri Babangida. Ƙyale ta ta yi abin da ta ga ya yi mata daidai, ba dai burinta ta ɓata min rai. To ta yi ta ji daɗi, ni kuma na yafe mata, na yafe miki Adawiya, na yafe miki. Ki yi min duk abin da kike so, ba zan ji zafinki ba. Zan yi ta yafe miki, tana maganar tana kuka. Hankalin Yaya Almu ya yi matuƙar tashi, ya shiga ba ta haƙuri. Yana faɗin, laifina ne Umma da na zartar da irin wannan hukuncin. Na ɗauka za ta bi umarnin da na ba ta na ta koma wurinta, ban san za ta kawo maganar gabanku ba, amma ku yi haƙuri. Ke Rabi, je ki ki ɗauko su Jibrin ki zo mu tafi. Umma ta yi maza ta ce a'a, a bar wa Maryam su, ba ta da kowa a ɗakinta, za su yi mata daɗi. Zubewa na yi a ƙasa ina kuka a gaban Umma, ba ta kula ba. Yaya Almu ya soma ba ta haƙuri cikin sanyin jiki. Dan ta ce mishi, kul ka ce za ka yi min wata magana, ai na bar muku su ne ina jiran ku samu wani. Kar a yi ta barin ku cikin kewa, tunda kuwa ba su dame ta ba, to ta je. Haka muka fita daga gidan, daga ni sai Yaya Almu, ita ma Rabin Umma ta ce a bar ta a gidan. Ni kam na yi kuka har na gaji. A gida kuwa ga kewar Rabi'a da yara, ga ciwon nono, ga shi Yaya Almu ya tasa ni a gaba. Duk wanda ya tambayi yara sai ya gaya mashi abin da na yi, wanda ya sa Umma ta ƙwace su duka. Wai har da Yaya Junaidu ya gaya wa, shi kuwa tun da ya gaya mishi ya daina magana da ni. Ko gaishe shi nake yi, a dake yake amsawa. Wai bai taɓa ganin mai rashin hankali irina ba. Gaba ɗaya na tsargu, babu abin da nake so irin in sake jin ƙurarrajin baki sun sake feso mun shiru, babu su babu dalilinsu. Hankalina ya kai matuƙa wajen tashi, kar dai na daina haihuwa kenan. Kullum tambayar da nake yi wa kaina kenan. A duk lokacin da na tuna abin da na yi da irin wahalolin da muka sha a baya da baƙin ciki da gorin haihuwar da aka yi ta yi mini, sai in ga to in ban da butulci da Umma ta ce ina da shi, me zai sa in je neman hutun haihuwa? Ina yin irin wannan tunanin sai in yi maza in yi ta istighfari ina neman gafarar Ubangiji. Yaya Almu kuwa kusan kullum sai ya gaya min cewar shi fa ya riga ya saba da mu'amala da yara. Tunda ni da Lailatu mun sake zama juyoyi, to shi gaskiya zai nemi auren budurwa mai 15 ko 16 wacce kafin ta gaji da haihuwar za ta haifar mishi ko guda 10 ne. In ce yana da kyau haka ɗin, gara ka hidimtu. Ana cikin wannan halin ranar na ji wani motsi da ya yi min kama da motsin ɗa a cikina. Zumbur na yi na miƙe zaune na kasa kunne ko zan sake jin wani motsin, ban ji ba. Shiru, ban sake jin komai ba. Na yi ta duba bakina ko zan ga wurin da ƙurji ke shirin fitowa. Babu wata alama har na haƙura. Washe gari dai da sassafe na nemi izinin Yaya Almu ba tare da ya nemi sanin abin da za ni in yi ba, ya bar ni na tafi. Ina zaune a gaban likita yana yi min dariyar yadda aka yi wai na haihu har da 'yan tagwaye. Amma na zauna da ciki ya yi watanni ban gane ba. Cikin zuciyata na ce alhamdulillahi. Na karɓo ko Umma ban gaya wa abin da nake ciki ba, na ja bakina na yi shiru. Gashi kuma na yi sa'a wannan cikin ya sha bamban da saura. Cin abinci na nake yi, ba ni da wata matsala. Sai na yi kyau, na yi ƙiba, na yi mulmul gwanin sha'awa.
Cikin kuma ya ɓace a jikina kamar babu shi. An ɗauki lokaci mai tsawo kafin Yaya Almu ya gane, shi ma don ya yi motsi ne yana nan. Kan ya ankara kuwa sai kawai ya ga na haihu, sai dai wannan karon ma ɗa namiji aka samu, sai aka sanya mishi Muhammad Bello. Tun daga wannan lokacin ban sake wani tunani na neman hutun haihuwa ba. Tuni na daina sha'awar shi, na kuma koma ganin wautar mata masu yi saboda irin illolin da yake haifarwa. Abdulhakam bai gama cika shekara 8 ba a duniya sai da na haifar mishi ƙanne biyar. Gaba ɗayansu kuma maza, don haka a yanzu Yaya Almu 'ya'ya bakwai ne da shi cif, mace ɗaya Rabi'atu, sai maza shida. Ɗan ƙaraminsu kuwa shi ne takwaran Yaya Junaidu. A wannan lokacin tausayin Lailatu nake yi tun daga haihuwar Rabi'atu. Ta yi ƙaryan cikin har ta gaji ta zuba wa sarautar Allah ido. Ga Maryam mai auren kwanan nan, wai har ta haifi 'ya'ya uku a gidan Yaya Junaidu. Anty Rahama shida, amma ita shiru. Duk da mun yi kwanaki sun kai 4 ni da ita, ba wani kula juna muke yi ba saboda in suna 'yar tsama da Yaya Almu sai ta haɗa har da ni. Da na ji tana yi mishi maganar zuwa asibiti bai kula ba. Wai shi ya gaji da biyan kuɗin wankin cikin da babu amfani. Shiga ɗaki na yi na ɗauko kuɗi na zo na ba ta, na ce mata je ki asibiti. Na ce ai ba ke ya kamata ki biya kuɗin asibiti ba. Ta je ta dawo kuma na tambaye ta abin da suka ce, ba ta ɓoye min ba. Don haka da kaina na je na samu Baba na gaya mishi matsalar da Lailatu ke ciki. Bayanin da na yi mishi ya sa ya sanya Yaya Junaidu ya shirya wa Lailatu tafiya ƙasar Cairo. Bayan dawowar Lailatu, Umma ƙarama ta zo gida, ban san me ta ce mata ba. Na dai ji ta ne kawai tana cewa, a'a Umma, ni na riga na gaji da wannan fitinannen zaman. A yanzu na fi buƙatar zaman lafiya a kan komai. Musamman ma da yake duk mugun abinsu da ake gaya min. Ni da ita mun yi wa juna rashin kirki tunda ita kam sha yanzu ne magani yanzu. To uwarta kam in na ce ta taɓa yi min wani abu ba alheri ba na yi mata ƙarya. Don haka a yanzu zan koma amfani da zahirin abin da idona ya gani maimakon jita-jita da tsofin labarai na abin da aka yi shekara da shekaru. Ina jin Umma ƙarama ta kama salati, na yi maza na yi wucewata cikin zuciyata. Fitintunun da su Umma ƙarama ke sanya ta ba komai za su haddasa mata ba illa rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Tun daga wannan lokacin na ɗauki matakai masu yawa don ganin mun zauna lafiya da Lailatu. Don haka in zan sai wa kaina abu sai ita ma in saya mata. In kuwa na ji tana neman wani abu wurin Yaya Almu bai yi mata ba sai in yi mata. Da kuma na lura tana ƙoƙarin gyara mu'amalarta da yara maimakon da da ba ta shiga harkarsu, yanzu har tana sauraron maganarsu, sai ni ma na rinƙa ɗora ta kan al'amuransu. Ko wani abu nasu ne ya taso sai in ce Yaya Almu ya sa ta ta yi. Shi ma kuwa ya yi matuƙar jin daɗin hakan, nan da nan sai zamanmu ya dawo gwanin sha'awa. Ran nan na shirya zan tafi makarantar Islamiyya ta Asabar da Lahadi da nake zuwa sai na ce mata, Lailatu, ko zan karɓo miki fom ne? Mu rinƙa zuwa makaranta tare muna jin wa'azi. Kin ga ba wani wahala ne da ita ba, sau biyu ne kawai a sati. Yaya Almu ya yi maza ya ce min, a'a Lailatu ai tun tana 'yar ƙarama ta ji wa'azinta. Wuce su na yi na tafi don na san zolayarta yake son ya yi. Da zan dawo sai na zo mata da fom ɗin ta cike muka soma zuwa tare. Nan da nan ni da ita muka zama tamkar 'yan uwa, komai za mu yi tare muke yi. In wani abin gida ne ya taso sai in shawarce ta. Mafi yawancin lokaci kuma nakan yi amfani da ra'ayinta ne in bar nawa. A wannan lokacin ne na fahimci Lailatu mutuniyar kirki ce. Mafi yawancin abubuwan da ta yi ta yi a baya sa ta aka rinƙa yi, ba halinta ba ne. Ita ma da kanta Lailatu ta ji daɗin halinta da ta canza saboda yadda matsayinta ya ƙaru wurin Yaya Almu. Ni da kaina ban san yana yi mata irin son da yake yi mata ba sai a wannan lokacin da ta yadda da zaman lafiya.
Na sha jin shi yana cewa yana girmama ta da ganin darajarta tare da jin tausayinta, saboda ita ce uwar Rabi'atu yadda yake so kamar me. Sannan ga shi bayan ita bata sake ba, don haka a yanzu shagwaɓa take yi mishi irin yadda ta so. Ni ma kuma bana sanya ido kan abin da ya shafe ta da mijinta, tunda tana bani girmana ta kuma sa hannu biyu ta rungumi al'amurana. Shekara 10 bayan wannan lokacin, na isa gida da yamma ni kaɗai. Amsa kiran da Umma ta yi min na yi. Gidan cike yake da jama'a, babu masaka tsinke. Duk kuma wani wanda yake cikin gidan, imma dai ɗa ne da Baba ya riƙe ko kuma jika, don haka taro ne na 'yan uwa. Ma'ana babu wani bare a ciki. Sashin Umma Amarya na fara zuwa, Jibrin na fara gani ya fito da sauri zai karɓi jakar da ke hannuna. Na kalle shi na yi murmushi, na ce mishi ga dukkan alamu aiki kuke yi saboda irin gumin da nake gani a tare da kai, don haka je ka ka yi aikinka. Ni zan iya kai jakata cikin ɗakin tunda ai ka ga maƙale take a hannuna. Ya taya ni yin murmushin da nake yi ya wuce ya tafi. Na samu Umma a zaune. Na nemi wuri na zauna na gaishe ta, na ce mata yaya jiki? Ta ce da sauƙi. Ai na ji sauƙi sosai. Na ce babu inda yake miki ciwo kenan? Ta kalle ni cikin nutsuwa ta ce anya ana yin haka? Ka yi irin waɗannan shekarun da muka yi sannan a ce a zauna babu abin da yake maka ciwo? An dai gode Allah tunda komai kana iyawa. Na ce haka ne Umma. Sai da muka ɗan yi hira kafin na miƙe na nufi wurin Umma ƙarama. Na gaishe ta sannan na je wurin Umma na. Tana gani na ta ɗaura fuska. Ke in banda na kira ki in ce ko ba za ki zo ba ne? Na yi shiru ban ce mata komai ba. Ta kama yi min faɗa. Lailatu da ke wurin ta kalle ta cikin murmushi ta ce mata, da kuma tahowa don kanta ta yi Umma, da kin yi mata faɗa. Kin ce ta yi rashin kunya. Gaba ɗaya aka kwashe da dariya. Umma ta yi murmushi ta ce, to shi kenan na bar faɗan tunda ‘yar uwarki ta tare miki. To amma ai wannan sha'ani ba biki ba ne, hidima ce ta addini. Ai kya zo a yi da ke. Ni dai ban ce mata komai ba. Anty Rahama ta shigo wacce ita da Lailatu ne a tsaye kan hidimar. Tunda aka fara ta, sun yi kusan sati guda a gida suna shirye-shiryen zuwan ranar. Sun sauka Umma, yanzu an tafi ɗauko su. Nan ba da daɗewa ba za su iso. Umma ta kama murmushi tana share hawayen da ke zubowa a idonta tare da faɗin babu Abdulhakam ɗan uwa, sai ni da Alhaji mu ne muke gane musu. Nan da nan aka shiga yi musu addu'a, ita kuma ana ba ta haƙuri. Wajen ƙarfe 8:30 na dare suka iso kai tsaye babban falon karɓar baƙi aka zarce. An riga an shirya komai, don haka ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba. Aka soma gabatar da al'amura bayan an gabatar da nau'o'in abinci iri-iri ga jama'a. A hankali na shigo wurin, daga can baya na tsaya ina kallon duk abin da ake yi. Abdulhakam wanda ake yin abin domin shi yana zaune tsakanin Baba da Yaya Junaidu. Tamkar wani babba alhali shekaru 17 ne kacal da shi. Kullum kamannin shi da Baba ƙara bayyana suke yi, abin da ke sawa mutane da yawa suke zaton wai ko ƙaramin ɗan shi ne. Kamar kullum yau ma anko suka yi. Sai dai yau ankon nasu ya ɗan bambanta a dalilin shi Abdulhakam yana sanye da alkyabba da kuma rawanin da aka naɗa mishi. Baba na samu yana magana kamar bayar da labari, yana kuma maganan ne cikin murmushi, alamar dai a cikin farin ciki yake. Ita kuwa ai haƙurinta ba mai yawa ba ne, uwarta ta fi ta haƙuri. A zuciyata na ce, a'a yau kuma me na yi wa Baba yake kira na mara haƙuri, bayan na saba jin shi yana yabona a kan haƙurin. Na ɗan kasa kunne da kyau sai na ji shi yana cewa, lokacin da ta rasa haihuwan nan, ai nema ta yi ta bijirewa Lamiɗo. Na ce mata, uwata aure daban haihuwa kuma daban, ko babu haihuwa ana zaman aure. Ta ce a'a ita a bar ta kawai ta yi nesa da shi. Ya gyara zama ya ce to a wancan lokacin na yi ta yin addu'o'i da alƙawura masu yawa saboda ina son auren nasu. Na kuma san rashin haihuwar ita ce babbar barazanar da auren yake fuskanta. A cikin addu'o'in da alƙawuran da na yi, har da wanda ya yi dalilin taruwarmu a nan yau.
Na roƙi Allah ya baiwa uwata haihuwar ɗa namiji da wasu mazan masu yawa bayan shi. In ya ba ta ɗa namiji, to ni kuma ya ba ni rai da lafiyar da zan yi tarbiyyar shi ta yadda zai zamo makarancin Alƙur'ani. Wannan shi ne dalilin da ya sa da na ji tana da ciki sai na roƙe ta. Da ta haihu mijinta ya nemi ta koma ɗakinta, ba zai yiwu in hana ta ba, sai na sa hannu na karɓe jaririn duk da ƙanƙantar shi don na yi alƙawari a kan shi. To ga shi nan a yau kun shaida alƙawarina ya cika. Sannan ita uwata bayan shi ta haifi wasu mazan har guda biyar. Ina ganin ma har yanzu ba ta da ‘ya mace. Ya ɗan juyo da sauri yana sauraron abin da Yaya Junaidu yake gaya mishi, sannan ya juya cikin murmushi yana cewa, "Au to, ashe kun ji wai daga bayan nan ta haifi Maryam." Cikin zuciyata na ce, tabɗijan, wato Baba mancewa ma da ita yake yi. Yanzu dai ga Junaidu nan zai gaya muku yadda tafiyar tamu ta kasance. Yaya Junaidu yana miƙewa sai ya soma godiya ga Ubangiji, ya yabe shi kan alkhairorin shi, ya gabatar da salati ga Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wa Alƙur'ani kirari, ya faɗi darajojin shi da darajojin makarantan shi a ranar alƙiyama da sakamakon waɗanda suka tarbiyyantar da ‘ya'yansu a kan karanta shi. Da ya gama wannan sai ya shiga bayar da labarin gwagwarmayar da Abdulhakam ya yi a ƙoƙarin shi na yin haddar Alƙur'ani mai girma da yadda suka tsaida shawarar shigar da shi cikin gasar karatun Alƙur'ani don a ƙara zaburar da shi. Da ya zo ƙarshe sai ya ce, to tun a shekarar bara mai alfarma Sarkin Borno ya naɗa mishi rawanin zama gwani a lokacin da ya lashe musabaƙar da ya shiga ta izifi 60, inda ya samu damar wakiltar ƙasa a musabaƙar duniya da za a yi a birnin Riyadh ta ƙasar Saudiyya. To ga mu a yau mun dawo, ina kuma farin cikin shaida muku cewar shi ne ya zo na uku. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki kabbara mai ƙarfi da aka natsa. Sai ya ce, to kamar yadda aka saba a dukkan gasar da muke zuwa, akan taho da kyaututtuka, to a wannan ma haka ne. An ba shi dama ta yin karatu a jami'ar Madina. An ba shi kuɗi da littattafai, to littattafai dama kullum shi ke amfani da su, kuɗi kuwa akan raba su ne a tsakanin malaman shi. To wannan ma hakan za a yi, don haka a yanzu sai mu ƙara nutsuwa don mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin gwani Abdulhakam Mustapha. Abdulhakam ya miƙe cikin nutsuwa, dama kuma mai nutsuwan ne, bai da hayaniya, ga shi kuma da kamun kai, sai dai kuma fuskar shi ba ta rabuwa da fara'a. Cikin murya mai cike da nutsuwa ga amo, yana kuma karanto ayoyin kusa da ƙarshe na cikin Suratul Ma'ida. Da ya gama sai ya koma ya zauna ya bar jama'a suna ta share hawaye. Yaya Almu ya kalle ni a hankali ya ce min, Allah ya yi mishi baiwa da murya ta karatun Alƙur'ani. A hankali ni ma na ce mishi, haka ne yaya. Ya sake kallo na cikin nutsuwa ya ce min, ga shi dai namu ne ni da ke, mu muka haife shi, to amma kin san ba rainonmu ba ne, ba mu muka tarbiyyantar da shi ba, ba mu muka karantar da shi ba, Baba da matan shi guda uku su ne suka yi wannan aikin. Mu namu 'ya'yan mun kwashe su duka mun kai su karatun boko. Na kalle shi cikin murmushi na ce mishi, ai ba mu makara ba yaya. Ya yi maza ya ce, to taimake ni Rabina mu sake samun wani gwanin kamar shi. Na ce mishi to. Da muka shirya ni da Yaya Almu za mu tafi, sai na kamo hannun Maryam ɗina. Falon Baba muka shiga, da shi da Abdulhakam muka samu suna cin tuwo da hannu a kwano ɗaya. Tsayar mishi da yarinyar na yi a gaban shi, ni kuma na durƙusa a gefe na ce mishi, Baba ga ta nan na kawo maka ka ganta da kyau. Umma amarya ce, don nan gaba kar ka sake mancewa da ita. Baba ya zuba mata ido yana kallon ta cikin murmushi. Zuwa can sai ya ce min, na ganta da kyau uwata, ba zan sake mancewa da ita ba, duk inda na ganta kuma zan shaida ta. Tunda ma ga shi ta yi sa'a irin idanuwan Abdulhakam ɗina ne a tare da ita.
Ni da Yaya Almu muka yi murmushi, na fito na je na yi wa Umma Amarya da Umma ƙarama sallama. Sannan na nufi wurin Umma na da za mu yi bankwana da ita, sai na ce mata, "Umma, yi min nasiha." Ta kalle ni cikin nutsuwa ta ce min, "Ba ni da wata nasiha da zan yi miki illa ta bin mijinki, ki riƙe shi gam da amana." To masu sauraro, alhamdulillahi, yau mun kawo ƙarshen littafinmu mai suna Wace Ce Ni? Mu haɗu a sabon littafin namu insha Allahu. Muna godiya a gare ku har kullum. Ku kasance tare da mu a Labari Hausa TV kowane dare a ƙarfe 8 daidai domin jin littattafanmu da muke saukar muku. Mun gode.